Alƙawarin Jini, littafi na 25. Alhamdulillah. Tabbas Allah shi ne abin godiya a kowane lokaci kuma kowane yanayi ɗan adam ya tsinci kanshi. Na gode wa Allah da ya bani iko da dama ya ara mini lokaci. Na shigo cikin littafin Alƙawarin Jini kashi na 25. A littafi da ya gabata da wato na 24, na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Don haka yanzu kam dai mu ci gaba da gangarawa kawai. Ba tare da ɓata lokaci ba ko wani jinkiri, za mu ci gaba da labarin. Sai dai kawai in ce, wannan labari ya samu rubutowa ne daga Hauwa'u Muhammad Usman. Ni kuwa ɗan Hamza na karanto muku shi saboda nishaɗantarwa, faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu nake cewa a yi sauraro lafiya. Duk da an ce waiwaye adon tafiya, to babu waiwayawa. Na san ba ku manta da inda muka kwana ba. Mu je zuwa. Maganar ta zo masa a bazata sosai, gyara zaman sa ya fuskance da kyau, ya kwantar da kansa a jikin seat, bai ce mata komai ba akan maganar da ta yi. Ya yi ƙoƙarin canza musu hiran ta hanyar faɗin, "Baba yana gida ne ko ya fita?" Bata kalle shi ba ta ce, "Me za ka yi masa?" "Ina ruwanki da abin da zan yi masa? Ko ke da na kira ki kika ce a ce mini ba za ki zo ba, wani ya tambaye ki abin da ya haɗa mu ne kika faɗi hakan?" Tabe baki ta yi alamun bata ji haushin maganar ba, sannan kuma bata bashi amsar tambayar da ya mata ba, haka ta bar shi ya ta magana. Duk da mama abocin yin ta ba ne, da ya gaji dan kansa ya ƙyale ta, ya sake maimaita mata tambayar da ya mata da fari game da baba. Still da ya sake masa shiru ta bata kalle shi ba don tana jin bata yi niyyar magana ba. Dagowa ya yi daga jikin seat ɗin da ya kwantar, ya matso dab da ita. "Me ke faruwa da ke ne? Na kasa fahimtar inda kika nufa. Bana tunanin zaka gane in dai haka ne. Me yasa hakan to?" Kallonsa ta yi a fakaice sannan ta ce, "Babu amfanin na maka bayani saboda ba za ka fahimta ba."
Me yasa hakan to? Kallonsa ta yi a fakaice sannan ta ce, "Babu amfanin na maka bayani saboda bana jin za ka fahimta." Murmushi mai sauti kafin ya kyalkyale mata da dariya wacce kana ji za ka san dariyar shaƙiyanci ne na renin wayo yake mata. Cikin dariyan ne yake mata magana, "Ke dai har yanzu yarinya ce." Saurin kallonsa ta yi tare da nuna kanta da ɗan yatsa tare da cewar, "Ni ce yarinyar? To idan ba ke ba da wa nake?" Baki ta murguɗo masa tare da cewar, "Wallahi ni ba yarinya ba ce, sai dai idan wannan mai bakar fuskar kake faɗawa haka." Sake ƙyalƙyalewa da dariya yayi, ita ɗin kuma ta sake haɗa ranta, ta ji haushi sosai ganin ba shi da niyyar daina dariyar, ya sake tunzura ta. A fusace ta nemi buɗe motar domin ta fita saboda haushi, ta manta ma da ya rufe motar tun shigowarta. Ta yi iyayenta ta kasa buɗewa, ta jiyo tana kallon sa, "Ka buɗe min ƙofa in fita." Dakatawa ya da dariyar da yake sannan ya tambaye ta, "Ina za ki je?" "Inda na fito, buɗe min ni dai na wuce." Yana dai kallon ta ya ce, "Wai ke kan wace irin yarinya ce? Wace ce kuma mai bakar fuska ne?" Harara ta wurga masa ta ce, "Matar da zaka aura mana." Murmushi ya sake yi tare da dafe setin zuciyarsa, a hankali limshe idanunsa ta faɗin, "Bakar fuska ne dama da ke? Ban gane ba." "Dama ba za ka gane ba ai." "Saboda me ba zan gane ba?" "Ba zan faɗa ba. Ban faɗa domin ka gane ba. Idan ni na fahimta ya wadatar." To shikenan. Ta sake jan baki ta ɗan yi gum, daga haka bata sake magana ba. A haka ya ci gaba da riƙe ta har wajen magariba. Sai wajen magariba baba ya dawo gida. Tun daga ƙofar gida ya tare baba suka gaisa. Cikin tsananin mamakin ganin sa baba ko tsayuwa ya kasa ya wuce cikin gida bayan sun gaisa. Lokacin ko tuni Badra har direba ya zo ya mai da su gida. Shigarsa gida ko bai zauna ba, ya labarta wa inna abin da ya gani. Sun yi murnan su ba kaɗan ba. Cikin zuciyarta tana mai yi wa Allah godiya haɗe da yi masa tsarkaka kuma mafiya daɗin kirari daga cikin sunayensa. Daga nan suka tsunduma hiran abin da suke ganin zai fishe su a lamarin ɗin. Baki ɗaya hiran tasu fiye da rabinta shiririta ne a cikinta. Idan banda tsokananta babu abin da yake tsokana ne da neman magana yake taimata, fitinanne kawai, babu abin da ya ƙyale ta. Tun tana jin haushin shi har ma ta sake tana dariya suka ci gaba da tsokanan juna. Duk da dai a gefenta dai da farko idan ya faɗi magana ko ya tambaye ta kai tsaye take ba shi amsa a tsaye. A hankali cikin hikima ci gaba da tsokananta yana watso mata tambayoyi da hikima. Duk da dai ba su jima sosai ba suna hira, ya gama fahimtar damuwanta. Irin wannan ranar tun da ya zo gidansu ya ƙi tafiya, yana tare da ita.
Dama zaman da yayin nan yayi ne ba don komai bai kai har magariba, saboda babanta ne da yake jiran dawowar shi. Yana magana kuwa da yake son su tattauna da shi, tunda dai Allah ya sa haka ne. Tunda Hamma ya zo bai yadda ya tafi ba, sai da tarihi ya maimaita kansa a gurin iyayenta. Bayan an tuna baya ne ya ba su labarin yadda rayuwa ta yi masa bayan barinsu da ya yi, da abubuwan da suka gabata a rayuwarsu baki ɗaya kuwa, ciki har da babba zuwa mutuwarsa, wacce ta yi matuƙar girgiza Hamma. Dattijan arziki, mutum mai kamala da sanin ya kamata, ga daraja mutane ko da bai san su ba. Bayan ƙura ta lafa ne gama bashi labarin abin da ya faru da tashin tashinan da suka shiga, kasancewar suna sane da bayanin babba na tun a wannan lokaci da ya musu, shi ya sa ma ba su yi musun bayanin abin da ya faru ba, kuma ba su ga laifinsa ba, suka danganta faruwar hakan a matsayin ƙaddaran Ubangiji. Bayan sun gama komai ne suka gabatar da abin da ya kamata, suka ci gaba da wani hira inda aka jima, hira ne da aka jima ba a yi irin ta ba. Sai da daddare, bayan dare ya riske shi, sannan ya yi musu niyyar tafiya. Bayan ya musu sallama da alkawarin zai dawo goben Allah ya kai mu, fatan alkhairi suka masa, sannan ya nufi hanyar fita ya sake sallama da su. Inna ne ta kira ta, wadda tuni ta kule cikin ɗaki ta ba su guri. Lokacin kuwa da ta ji inna na kiran ta, sake sa hijabin ta ta yi ta fito. "Inna gane, ki je ku yi sallama man tun da ya fita." A saɗaɗe ta wuce jiki ba ƙwari, sannan ta bi shi. A zaune ta tarar da shi, kafansa ɗaya na cikin mota, rabin jikin shi saura na waje. Ta jinginu da motar ɗin bayan ta masa sallama. Ya amsa yana kallon ta ƙasa ƙasa na tsawon minti 2, sannan ya ce, "My lady, zan tafi, sai mun yi waya kenan ko?" Bata kalle shi ba ta ce, "A ina ka samu namba na da zaka kira ni?" "A gurin ki zan samu mana." "Ni ba zan baka namba ta ba." "Da gaske kike?" "Da gaske mana, bana bayarwa." "Dole ma ki bani, ko da kuwa kin hana kowa ne zaki bani." "Idan naki kuma fa, zaka kwata da ƙarfi ne?" Sai da wani irin murmushi mai sauti sannan ya ce, "Sosai ma kuwa, zaki gwada hanawa ne ki ga yadda ake yi." Shiru tai bata tanka mishi ba saboda ta fahimci lallai da gaske yake. Shi ma sai ya kauda batun ta hanyar miƙa mata wayar da yake hannun shi. Yin karɓan wayan ta akan lokaci, sai da ya jawo ta kusa da shi da ƙarfi kaɗan ta faɗo jikinsa. Allah ya rufa mata asiri, layin babu kowa ma. Ta yi saurin ƙwacewa tare da zage da tuni ta faɗo jikinsa. "Karɓa, ni kina ɓata min lokaci." Kin karɓa ta yi tare da cewar, "Ni fa bana son kina min wannan jan ajin naki," in ji sa. Kafaɗa ta makale tare da cewar, "Ni dai naki." Idanu ya sa mata na tsawon wani lokaci kafin ya kalle ta ya shaida, ya mai da wayar sai ya ajiye ya ce, "Za ki iya tafiya ai. Sai da safen kenan ko kuma sai mun yi waya? Na san ma ba za ki iya yin bacci ba sai kin ji muryata ko?" Ya yi magana cikin alamun tambaya. "Allah tashe mu lafiya, ka gaishe min da mamma." Murmushi ya ganin bata kula wancan maganar da ya faɗa mata ɗin ba. Za ta ji insha Allah, sai mun yi waya ko? Abinda ta ce masa kenan, sannan ya ce mata, "Ki shige gida." Kamar ba za ta tafi ba ta jan jikinta a hankali ta shige, kai ya girgiza saboda tunawa da shiririta irin nata da take masa. A fili ya tsinci kansa da faɗin, "Daddy, gane nan zuwa gare ka yanzu." Yana faɗan haka ya juya kan mota ya bar unguwar ɗin da mugun gudu. A can gidansu ɗin ma, lokacin da mamma ta ce wa Daddy, "Eh, ka saka ido ka gani, wani abu ne don baka je aurensa ba? Ni zan je kuma ni zan nema wa Hamma aurenta tunda har yana son ta. In Allah ya yarda za ka sha mamaki." Takaicin maganar ne ya sa Daddy ya yi fushi, ba tare da ya sake mata magana ba ya fice a fusace, ya fice ya bar mata ɗakin ɗin. Dafi ɗage kafaɗa ta yi alamun ita ma bata damu ba, ta fice ta yi bar ɗakin ɗin, zuciyarta na tunanin mafita wadda ya rage mata duk duniya. Ɗakinta ta shiga tana ta Safa da Marwa, ta kasa zama, ta kasa nutsuwa. Zuwa can ta ɗauki wayar ta taba zama cikin contact ɗinta tana laluben nambansa. A daidai kan sunan da ya bayyana, Malam Babba, abin da na gani kenan. Ta tsaya akan sunan ɗin a fili ta fara jero sakakkun ajiyar zuciya. Bayan ta yi ‘yan tunani ne da take ganin za su taimaka mata, kawai ta kira shi ya tafi. Lokacin da wadda ta kira ɗin ya ɗauka, da sallama ta fara magana, muryar ta a sanye cikin girmamawa suka gaisa. Ya tambaye ta ya iyali da mai gidan nata. Still jikinta da sanyi ta amsa masa. Daga nan kuma ta zayyana masa jawabin abubuwan da ke faruwa a gidan ɗin. Sauraron ta malam yayi, amma daga dukkan alamu cikin damuwa yake lokacin shi ma. Daga bisani ne ya ƙara da bata haƙuri, sannan ya ce ta bari zai zo gidan gobe da yardan Allah, maganan bata danganci wacce za a yi ta a waya ba. Godiya ta yi masa, sannan suka
Yi sallama. Lokacin da ta gama wayar, ajiyar zuciya ta tana murmushi saboda babu ko ba komai yanzu dai ita kan ta samu nutsuwar zuciyarta. A gefe guda kuma tana tunanin za ta tabbatar wa Daddy ya yi wasa, ɗan zaki ya girma. Wannan yasa ta yi murmushi, ƙasaitaccen murmushi a fili. Kuma bayan ta ajiye wayar, ta riƙe wasu ɗinta tana kallon agogo wadda ta dubi lokaci. Yallaɓai kenan, ka yi zaton kai kaɗai ne kake da iko da Hamma? To Hamma yaro na ne da nake matuƙar ƙaunansa fiye da rayuwata. Haka zalika kai kanka ka tabbatar da wannan ƙaunar. Saboda haka ne na ɗaura ɗamarar ƙwato masa ‘yancinsa a hannunka, tunda kai da kake matsayin mahaifinsa ka kasa masa abin da ya kamata. Ba zan taɓa bari ka wulaƙanta mini rayuwarsa ba ta hanyar hana shi farin cikinsa, wadda yaƙin na shirya yinsa ne ba don kowa ba sai don kai. Don haka ba don komai ba sai farin cikin yaro na. Idan kuma kai jayayya, za mu tabbata ni da kai lallai ba za mu taɓa samun nutsuwa ba. In kuma kai jayayya da maganan malam babba, to lallai kam za ka san baka yi tunani mai kyau ba. Shi yasa na sako shi a cikin zancen. Idan kuma har ka iya yin jayayya da shi, to tabbas ba za ka taɓa ja da lamarin Ubangiji ba. Amma tun da ka turje, ni da hannuna zan zarge maka wuyanka da igiya in janye ka daga gefen hanya tun kafin rabo ya kai ka ga kiyama. Numfasawa ta yi a fili. Bayan kamar minti guda ta sake cewa, yanzu wasan namu zai fara. Saboda haka masu sauraro, bismillah, mu shirya, ga malam nan tafe, sai mu ga yadda za ta kasance. Yana shigowa cikin falo da Daddy ya fara karo yana kallon news, da yake kowane ɓangare akwai komai dai, amma Daddy ya zo falo ya zauna. Zai haura sama da sauri Daddy ya masa magana. Ya dawo zauna a wurin yayin da yake kallon TV. Kowane ɗaki akwai ta, amma haka ya haƙuri ba tare da ya ce komai ba. Hotuna kawai ke kallo lokaci-lokaci yayin da ake kunna su. Har ya fara tsallakawa, Daddy ya sake kiran shi, "Hamma, zo nan." Ɗagowa ya kamar yadda Daddyn ɗin ya umarce shi, ya zo zauna tare da faɗin, "Gani, Daddy." Tambayar farko da Daddy ya masa ita ce, "Yaya muka yi da kai ɗazun?" Sun koyar da kansa ya tare da faɗin, "Daddy, na je ai, yanzu daga can nake ma." Kallon rashin yadda ya masa tare da saurin girgiza kai. Bai karyata shi bai ce, "Allah Daddy, na zai ce." "Are you sure?" "I'm sure, Daddy." "To shikenan, ina alfahari da kai, Allah ma albarka." Amsawa ya da faɗin amin a fili, kuma ya kalli Daddy inda ya mai da hankalinsa kan kallon news ɗin da yake. "Daddy, zan iya tafiya?" Bai ɗago ba ya ce masa, "Za ka iya, you can go. Na gama magana tun da ka je aikin da na yi maka, ai da sauƙi. Ka je, Allah ya tashe mu lafiya." Da sauri ya tashi ya bar wajen don kada ma Daddy ya sake masa maganan da zai sa shi wani tunani. Ya haɗa har ma da tsallake matakalar benin da sauri-sauri kafin ka ce mai tuni ya bar gurin. Sai da ya tabbatar ya shige bedroom ɗinsa, murmushi ya subuce masa a fili kuwa tare da tunanin abin da ya aikata masa, yana magana ƙasa ƙasa da kansa, "Daddy kenan. Me yasa tun farko zaka ki amince mini akan abin da zuciyata take so? Shin baka san yadda hakan yake bane? Hakan yana cutar da ruhina. Ko kuwa baka san duk lokacin da na tuno da kai ne ka zamo silar rashin ta a gare ni a lokacin da ya kamata ina tare da ita, ina ganin laifinka ba? Shikenan, duk ma dai ba wannan ba, wannan ya wuce, mu bar tuna baya. Kamar yadda ka ce nan da wata ɗaya idan har na yi yadda ka ce za ka amince ka aura min burin zuciyata, shin yanzu da na nemo inda ajiyata take, za ka amince ka karɓi batun auren nawa ko kuwa? Mu je zuwa kawai.
To wannan kenan. Ci gaba da labarin namu. Boyayyen murmushi ya yi lokacin da ya tuno da maganganun Daddy a lokacin da ya kira shi bedroom ɗinsa, ko da yake dai bai ba da hankalinsa a gurin ba, amma tabbas ya ji lokacin da Daddy yake shaida masa lallai lallai ya je ya ga yarinyar nan a yau kafin nan da ranar ɗaurin auren su. Sai dai kuma bayan fitowarsa daga gurin ne ya iske abin da ya tayar masa da hankali. Lokacin da ya fito yana mitar dalilinsa kawai zai dalilin da zai sa Daddyn shi ya tashe shi daga zaman jiranta wadda bai yi niyan tashi ba. Wannan dalili ne yasa da ya fita ma bai zame ko ina ba, ya nufi gurin tsintuwarsa. Ita din ma kuma duk da marmarin da take na son ganin shi da kuma marmarin da yake shi ma na son ganin ta, da ya je din ma ta nemi ta ja masa hankali, domin kuwa dai Allah dai ya so shi bai biye mata bane. Ya maida abin kamar wasan yara ne. Murmushi yayi lokacin da ya kai hannunsa saman kafaɗinsa inda yake ta tunani da aka masa tun shaidan da aka masa tun a US, yana shafa wajen ɗin. Bayan wucewar kamar mintuna 2 kuma ya sake ɗaga kansa zuwa sama cikin yanayi na mai tunani kafin ya yi magana a fili yana mai faɗi, "Ya Rabbi,
Kai kake bayarwa kuma kai kake hanawa, mu bayinka ne kuma gajiyayyu kuma makaskanta. Roƙona a gare ka a kowane lokaci na tsinci kaina, a gare ka nake kawo kukana. Ka datar da ni ta hanyar wadata rayuwata da abin da ya kasance mafi alkhairi a gare ni, ya Ubangiji, kamar yadda ka tsara min rayuwata, kamar yadda ka tsara shi daidai ne ga bayinka duk abin da ka tsara musu a koyaushe. Ƙaddarawarka da hukuncinka a gare mu shine daidai kuma shine abun bin mu. Na tabbatar kai kaɗai kake bayarwa kuma kai kaɗai kake hanawa. Kai kaɗai ka bar wa kanka sanin dalilin da yasa ka dasa soyayya a tsakanin waɗannan bayin naka, ya Ubangiji Allah. Don haka nake in ƙara roƙonka, kai kake da ikon juya al'amura su kasance a yadda ka tsara su yadda duk ya kamata. Ya Allah, a wannan karo ina mai roƙonka, kamar yadda na saba wa zuciyata da yi maka biyayya, da ka amince min ta kasance mallakina. Addu'a ya yi sosai kafin daga bisani ya je ya faɗa banɗaki ya yi wanka. Jikinsa babu wadataccen kuzari. Bayan ya yi wanka ne ya shirya tsaf cikin kayansa na kwanciyar bacci, sannan ya ɗauki ɗaya daga cikin wayoyinsa ya fara dialing na namban Badra, wacce tuni ta yi nisa a duniyar bacci. Kiransa ne ya farkar da ita daga baccin da ta fara. Laluben wayan ta yi wadda yake kusa da ita, ta ɗauka ba tare da ta iya buɗe idonta ba ta amsa call ɗin. Muryar bacci take masa magana, "Hello, wane ne a kan layi?" Shiru ya ɗan yana nazartar ta kafin ya ce, "Bacci kike yi ne, yallaɓiya?" Muryarsa ne yasa ta mutsuke idanunta domin ta fahimci waye. Da sauri ta tashi zaune tana waige-waige. "Ya Hamma?" Ta yi magana muryarta da tsoro. "Ya aka yi?" Ya tambaye ta cikin wani irin murya wanda ya ƙara sa ta ta shiga taitayinta. Muryarsa na asali. Bata ba shi amsa ba, sai dai ta yi saurin cewa, "Babu komai." Siririn tsaki ya ja sannan ya ce, "To ki turo min namban ƙawarki yanzun nan." "To," kawai ta ce masa don ta fahimci wa yake nufi. Kafin ta wani tunani ya katse kirar daga nasa ɓangare. Zugun Badra ta tana bin wayarta da kallo cikin ranta kuma tana ayyanawa kam dai a yinin yau baki ɗaya ta kasa fahimtar abin da yake shirin faruwa tsakanin yayanta da kuma ƙawar tata. Sannan gashi bata san wane ne kuma ya dace a ce ta tinkara da batun ba daga cikin su su biyun ɗin. Shikenan za ta yi ta zama a cikin duhu kenan, ko kuma ya za ta yi, ko za ta tambayi ɗaya daga cikin su? Girgiza kanta ta yi tare da cewa, "Gaskiya duka babu wanda zai iya yiwuwa. Na san halin ya Hamma, babu ta yadda za a yi ma na iya yi masa wannan magana." Saurin ɗaga kai ta yi da faɗin, "To ai ko princess ɗin zan iya tambayanta, za ta min bayanin abin da ke tsakanin su." Shiru tai tana tunani a cikin wannan yanayi na damuwa. Kiransa ya sake shigo mata. Ƙaran wayan ta ne ta ji ya dawo da ita daga tunanin da ta lula. Ya Hamma, sunan da ta gani wadda yake kiranta bayyana baro-baro a fuskan wayan. Da sauri ta ɗauki kiran ɗin. "Da Allah malama, kin sa ni sai jiran ki nake yi, shine zaki tsaya ɓata min lokaci. Menene yasa baki turo min nan ban ba har yanzu, ko kuma so kike in zo da kaina na amsa?" Cikin barin jiki da rawar murya ta ce, "A'a, a'a ya Hamma, ba sai ka zo ba." "To banda iskanci ma, na ce ki mini abu sai kin tsaya wani kin sa ni jira ne? Dama me yake ke da baki turo ba har tsawon mintunan nan mintuna? To na baki tsawon saƙonni kaɗan." A sanye ta ce, "Ka yi haƙuri." "Ki riƙe haƙurinki, ki mini abin da na saka ki. Saura na sake kiran ki, kin san abin da zai biyo baya kuma daga nan." Ta yi niyyar bashi haƙuri ya sake kashe wayar shi bai jira cewar ta ba. Contact list ɗinta ta shiga tana duba namba. Bayan ta duba ne ta masa ta tura masa saƙon ne ya nuna mata ya tafi. Ajiyar zuciya ta yi tare da faɗin, "Alhamdulillah ala kulli halin." Idanunta ta rintse a hankali ta ɗaga kanta zuwa kan agogo. Ashe dai har yanzu dare bai ma yi ba fa. Ta yi magana tare da ya mutsa fuskanta kafin ta koma ta sake kwanciya. Yana nan a tsaye har lokacin da wayar hannunsa saƙo ya shigo masa. Da azama ya bankaɗa shi, don dama jira kawai yake. Sunan da ya gani ne yasa ya yi murmushi tare da faɗin, "Wow, little sister, kin cancanta, lallai kin cancanta a miki kyauta." Bai ƙarasa magana ba da wayar kawai ya tura kira ya kara ta a kunnensa. Yadda kiran yake fita a haka zuciyarsa take bugawa, amma har kiran ya katse ba a ɗauka ba. Ya sake maimaita kira kafin ta ɗauka. Muryar ta a nitse ta yi masa sallama ba tare da ta san waye mai kiran ba, sai dai tana jin faɗuwar gaba. Kamilalliyar ajiyar zuciya ya a daidai lokacin da yake haɗawa da limshe idanunsa inda ya amsa mata. A bazata ta ji muryarsa cikin tsananin mamaki ta ce, "Kai ne?" "Eh, ni ne mana. Ya aka yi ne? Kin yi mamakin kiran da na yi miki kike wannan tambaya?"
A'a. To akan ma me zan yi mamaki? Lafiyayyen murmushi ya wadda sai da ta ji sautin fitarsa har cikin ƙwaƙwalwar jikinta. Ya ce, abin da zan ce kenan mana, menene daga zina zai sa kike mamaki? Ba tare da ta yi magana ba, ɗin kawai ta ce masa. Jin yanayin da ta yi masa response ɗin ne ya sa cikin ɗaga murya kaɗan, ba cikin yanayi na hayaniya ba, ya ce mata, "Hi lady, speak your mind." Na ce mai kenan kake so? Duk abin da yake ranki ma. Babu abin da yake raina, bare kuma a sani in faɗe shi a dole. Akwai mana, ya ba ta amsa da sauri. Babu, sake cewa ta yi akwai. Sake cewa ya yi akwai. Ita ma ta sake cewa babu. Ita ma ta sake cewar babu. Ya sake maimaita mata, ta sake maimaita masa. Haka suka ci gaba da tsawon lokaci. Murmushi ya mai sauti wanda ya sa numfashinta ya tafi yajin aiki na tsawon sakwanni kafin ya dawo. Lokaci guda ta farga, inda ya sake watso mata tambaya, "Ni ɗin kuma ina kika ajiye ni?" Na'am madam? Da a ina na ce maka na ajiye ka? Kamar mai son tunowa ya ɗan yi jim, sai kuma ya saurin cewa, "A zuciyarki mana." Ni dai ban faɗa maka haka ba, kada ka yi mini sharri dan ka saba sharri. Da gaske baki faɗa mini ba? Ta yi saurin bashi amsa da cewar, "Eh, ban faɗa maka ba." Menene kike wani bani amsa a gaggauce ne haka iye? A zahiri ta yi murmushi, sai dai ba mai sauti ba ne, saboda yadda ta ji ya mata magana kamar wani soko, sai kawai ta ji kamar ma yana ganin ta. Ta daure ta ce, "Menene ko da ya wuce son kwanciya da nake buƙatar yi na yi bacci?" Siririyar ajiyar zuciya ya wadda har cikin ransa sai da ya ji batun maganar da ta yi masa na son ajiye waya bai masa daɗi ba, amma a haka baya so ya takura mata, ya ce, "To bacci kenan?" In bacci nake nufi. Limshe idanunsa ya sake yi tare da ya ɗan ciji lower lips ɗinsa cikin salon son danne abin da ke wani irin yanayi. Ya danne leɓɓansa na ƙasa da haƙorinsa slowly, bayan ya ɗan yi wani irin tsotson da ya bada wani irin sauti mai ma'ana kafin ya ce, "To shikenan, na barki lafiya, a huta gajiya ko, sai na zo." Cike da zoliya, saboda ita kanta bata ma gaji da sauraronsa ba, kuma bata buƙata ya mata sallama, bata shirya ma rabuwa da shi ba da gaggawa haka. Ta yi taraf ta ce, "Menene? Me kuma zai kawo ka? Kina tambaya ne me zan zo na yi kenan?" Eh, ai dole ne na bi ba a mana. Ajiyar numfashi ya wadda sai da ya sa ta lamshe idanunta, saboda yanda ta ji saukar numfashin nan sai da tsigar jikinta baki ɗaya ta tashi. Ki jira, idan na zo sai ki sake kallo na, ki maimaita min tambayar da kika yi ido da ido. Na tabbata za ki samu amsar da ya dace da ke, kin ji ko? To shikenan. To, ta amsa masa da haka. Suka yi shiru dukansu na tsawon lokaci suna sauraron fitan numfashin junansu. Shirun ne ya ɗan dame shi. Muryarsa kamar mai jin bacci ko kuma mai raɗa ya ce, "Kina so ki yi bacci ko lady? Kina so na har yanzu kuwa kamar yadda nake son ki?" A'a, ni dai bana son ka. Amsar da ya ji fitar ta tamkar kifiya ne daga bakinta, duk da ya san ta faɗa masa ne, amma ina sai da ya ji jikinsa ya masa wani irin yanayi kamar ana watsa masa narkakken ruwan dalma ne. Me yasa kika daina sona? Saboda baka yi wa zuciyata adalci ba a lokacin da ya dace a ce ta samu yancin kanta. Idanunsa ya saurin buɗewa tare da kallon sama. Me yasa zaki ce haka lady? Me yasa ba zan ce haka ba bayan abin da ya riga ya faru kuma? Menene ya faru? Kai ma ka san koma me ya faru. Menene abin tambaya ta abin da ka riga ka sani? Zaka ce min baka sani ba ne? Ban sani ba. Ki taimaka ki sanar da ni, my lady. Yanda ya ja sunanta nan ne yasa sai da ta je har cikin kwakwalwar kanta, wadda hakan ne ya haifar mata da kasala. Ta sauke wata wahalalliyar ajiyar zuciya, sai da ta ji kawai ina ma a ce yana kusa da ita. A hankali ta rufe idon ta haɗi da faɗawa da baya zuwa kan katifar kwanciyarta, ta yi flat. Menene ya faru lady? Idanunta ta limshe tare da cewar, mai ka gani? Tambayar ki fa na yi. Baki bani amsa ba, kina min wata tambayar. Ki fara bani tawa amsar face sai ki tambaye ni. Murmushi ta saboda yadda take jin daɗin hirar nan da shi. A hankali ta ce, ba abin da ya faru. Ban yarda ba. Ka yarda babu. Shikenan, tunda baki niyyar sanar da ni ba, amma baki bani amsar tambayan da na yi ba. Yaushe kai tambaya? Ɗazun na yi tambaya, ina sauraron ki. Yayi magana duka a jere. Menene ka tambaya ban faɗa maka ba? Kin ce ban yi wa zuciyarki adalci ba. Wani irin adalci ne na kasa yi wa zuciyarki? Mu bar wannan maganar kawai. Me yasa za mu bar ta bayan yanzu ya dace? Haka kawai nake jin bana son mu yi ta a yanzu. Murmushi ya kasa kasa bayan yayi wani tunani, cikin zolaya ya ce, an bar ta tunda baki buƙatar ta, amma da Allah zaki zo aure na ko?
Wani irin takaici da haushi ne ya taso mata lokaci guda, ya sake kunno mata wutar kishinsa a zuciyarta, musamman kuma ma da ya tuna mata da batun da take ƙoƙarin mantawa da shi a daidai lokacin da giyar soyayyarsa ta fara watan gaririya da ita a cikin sararin samaniya. A hasale ta taso ta ce, "Na zo na yi maka me?" "Ki taya ni farin ciki mana, na san dai za ki zo ko?" "Ba zan zo ba," ta ba shi amsa a hasale. "Me yasa ba za ki zo ba? Ba za ki taya ni farin ciki ba kenan? Kina baƙin ciki da farin ciki na ne? Kada Allah ya sa ku yi farin ciki har abada. To ni ina ma ruwana da aurenka? Ka je ka yi ta yi mana, sai me? Sauƙinta dai ni ma ina da mai sona." Ta yi magana ne saboda cikin fushi da tsabar takaicin maganar da ke sukan zuciyarta, duk da dai kasancewar ta bashi haushi na amsar da ta bashi, sai ji hakan bai mishi ba, kuma ita din ma hakan bai mata ba, sai da ta haɗa da kashe wayar ɗin kawai bayan takaici da take ji. A fusace ta yi cilli da wayar gefe guda haɗi da fashewa da kuka. A ɓangaren Hamma kuwa, yadda ya kunna ta lokaci guda take masifa ba ƙaramin daɗi ya masa ba da burge shi yayi. Yana so ya ga yadda take magana da magana babu kunya ko tsoro a tare da ita. Yana so ya ga haka ido da ido, babu ko babu komai dai, musamman ma akan idanunsa zai so ganin yanayin fushin da take ciki sosai. Yana ƙayatar da shi. Limshe idanunsa ya sake yi yayin da kuma ya fara tunanin moment ɗinsu da ya gabata ɗazun da ya je gurinta. Murmushi ya sake yi mai sauti, a hankali ya miƙe yana sosa ƙeyarsa. A haka dai babu gashi a gurin saboda yanayin askin da ya yi wanda aka masa. A lokacin da ya gama abin da yake yi, kafin ya ajiye komai da yake tare da shi, ya fita zuwa bedroom ɗin mamansa. A lokacin da ya shiga, a gado ya same ta cikin shirinta na kwanciya bacci. Ta kwanta kuma, sai dai alamun kamar akwai muhimmin aikin da take yi akan waya ne. Sannan ga dukkan alamu ba ta da niyyar ziyartar ɗakin daɗin nasu. Da sallama ya ƙarisa inda take. Bayan ya gaishe ta, ta amsa masa da kulawa da fara'a ne. Kana ta ajiye wayarta a gefe guda ta fuskance shi. Ba dai yanzu ka dawo gidan nan ba?" "Mm ma, na ɗan jima da shigowa, kawai dai akwai aikin da na yi ne yasa ban samu zuwa wurinki ba." Ƙasaitaccen murmushi ta yi masa haɗi da tambayar sa yaya ya baro su. Ya ba ta amsa da suna nan lafiya. Idanunsa ne suka gane masa a yanda suka gane masa. Daga nan suka ɗan yi hira kafin ya tambaye ta yadda suka yi da daɗi. Ranta ne ya ɓaci saboda tunowa da yadda suka ƙare da ita da shi ɗin a ɗazu, duk da dai ta nemo mafita kafin lokacin, amma tana jin babu daɗi game da halayyar da yake gwadawa a kansu. Nan ta kwashe yadda suka yi ta sanar masa. Ta dai ɓoye masa batun da daɗi ya ce dole ne Hamma ya rabu da ita, ko da kuwa da zinare aka kera ta, ya haramta masa aurenta, tunda har akan ta yake nema ya yi masa jayayya, ya yi jayayya da shi. Haka zalika batun kiran malam da ta yi, shi ma ta ƙyale akan gobe idan ya zo duka sai su gan shi, gudun ma kada a samu matsala. Ba wai don tana zargin za a samu matsala ba ne kawai dai, a'a, kawai dai gulmar gudun da ya kai wa daɗi gulmar ta ne, wai ya kai wa daɗi gulmar ta kai karansa ne gurin malam ɗin, sai dai gudun abin da zai iya faruwa kan wayewar gari. Godiya sosai Hamma yawa mamma, cikin tsananin farin ciki ya kwanta a jikinta yana sanar mata yana murmushi. In shafa kanshi ta yi tare da murmushi ita ma. Bata ƙyale shi ya tafi ya kwanta ba sai da ta tabbatar ta kwantar masa da hankali ta hanyar nuna masa amincewarta akan kada ya ji tsoro wajen yin abin da zuciyarsa take so, ita za ta tsaya masa. Nan suka yi sallama ya tafi bedroom ɗinsu cikin tsananin farin ciki da goyon bayanta akan neman aurensa da ya taso gadan-gadan ba da ɓata lokaci ba. A daidai lokacin da ya dawo kuwa ɗakinsa, tsabar farin ciki ne yasa gaba ɗaya ya manta da abin da ya faru tsakaninsu a ɗazu kan ya tafi gurin mamma. Ko da ya shigo kuwa, sake ɗaukar waya ya kira ta. Wayar ɗin har ta yi ta katse, bai bata ɗaga ba. Miss call uku ya mata. Miss call uku ya mata ta ki ɗauka. Haka ya ta kiranta tamkar wani shashasha tana kallo saboda tsabar fushi da kishin da ya rufe mata ido ne ta ki amsa kiran nasa. Dan kansa da ya kira ta bata ɗauka ba ya ta kira. A haka ya haƙura bai sake kira ba, ya ajiye wayar shi bai san gefen durowa kai. Sannan ya haye yana murmushi da fatan ganin wayewar gari lafiya, saboda ya san goben nan akwai kaftin da za a yi a gidan ɗin. Ni kuwa ɗan Hamza na ce don ma wasu ba su sani ba ne kawai. Lallai kam akwai tafa. Shi karan kanshi ma wasu ya sani bai san wasu ba. To don haka duka-duka a nan zan huta. Ai mini haƙuri da uzuri, mu je zuwa littafi na gaba, wato na 26, domin jin yadda za ta kasance da kuma kaftan da za a yi ta. Ɗan Hamza ke muku fatan alkhairi. Sai mun haɗu a littafi na gaba.
25 kam mun kammala shi, kuma zan tafi hutu rabin lokaci tare da shan shayin 'yan Indiya. Don haka 26 zuwa 30 zai zo ne bayan wani kwanaki kaɗan da ba zan dai ƙayyade ba, amma dai na san ba zai jima ba, ba zai fi sati ba tsakani. A huta lafiya.